أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau muna 4 ga wata ko? Mun uku ko? Jiya kuma an ce uku a wani wuri. To abin da ya zama dai kala-kala. To ma iya cewa dai 3 ga watan 4, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1000 kenan da 447, wanda yau din insha Allahu ta'ala ita ce ranar 25 ko? 25 ga watan tara shekara ta 2025 ko? Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Juma'a na wato Jami'u Tatbiq da ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna kan tarihin babban sahabi ko At-Tufailu ibn Amr Ad-Dausi shine ko? To 'yan uwa, a gurguje kafin mu ci gaba, akwai ɗan tsokaci akan abubuwa guda biyu zuwa uku. Za a gajiya na yi magana musamman dangane da abin da ya taso a ɗaya daga cikin jihohi, bi ma'ana wato jihar Kano, inda aka samu wasu mutane marasa son gaskiya suka fito suna zanga-zanga cewa su ba za su yadda ba sai an kama babban malaminmu Sheikh Lawal Abubakar Triumph, wanda wannan ya janyo aka samu wato yanayi na cece kuce har dai hukuma ta gayyato shi zuwa wurin hukuma ɗin. To, ni kiran da nake so in yi a nan, mafi yawa matasa ku riƙa jin magana kuma ku riƙa yin takatsantsan. Wasu suna fitowa suna kira cewa wai matuƙar gwamnati bata ɗau mataki a kansa ba, su suna da matakin da za su ɗauka. Bi ma'ana kenan suna iya hallaka shi ko? To kowa ya sani ƙasan nan ahlus sunna sun wuce wani ya zo ya kashe masu malami su ƙyale shi. Ahlus sunna a ƙasar Najeriya dai, a Afirka, ahlus sunna ya wuce ka ce kawai ka ga dama kashe musu malami ko ka ji masa rauni ko ka yi masa ta'addanci a ƙyale ka. Masu wannan kiraye-kiraye farkon fitina suka sani amma ba su san ƙarshen ta ba. Don haka muna kira ga hukumar DSS da hukumar 'yan sanda tun daga kan IG da jagorori a ƙasa, waɗannan masu fitowa suna cewa za su yi wa Malam Lawal Triumph ta'addanci kuma suna bayyana haka a kafafen sadarwa. Muna kira ga hukumomi su tashi tsaye su ɗau matakin da ya dace a kansu. Idan ba haka ba ƙasa za ta yamutse. Wannan ita ce gaskiyar magana, domin ba ƙyale su za a yi ba. Yadda suke ganin suna da zafin kai, to shi ma yana da mabiya masu zafin kai. Yanda suke ganin za su iya, shi ma yana da mabiya da za su iya. Don haka muna kira musamman ga hukumar DSS a lalubo waɗannan yara masu cewa aiwa malamin mu ta'addanci, cewa mu ba za mu yadda ba, ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ɗauka ba. Kuma babu ko shakka duk wanda yake ganin zai yi fito na fito da ahlus sunna, To fa idan ya shirya, to lalle mu ma a shirye muke, domin Allah mu ya ba mu izini, ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Allah ya ce duk wanda ya muku ta'addanci, ku yi masa ta'addanci gwargwadon yadda ya muku ta'addanci. Don haka muna kira ga mahukunta su abin da ya dace su ɗauki mataki kafin al'amura su kai ga yamutsewa. Wannan abu na farko kenan. A wannan gaba nake so zan yi yabo na musamman da jinjina musamman ga shi gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamnan Kano Abba Gida Gida, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Me yasa nake masa wannan addu'a? Yayi tasarrufi, yayi abin da ya kamata shugaba yayi. Lokacin da suke wannan zanga-zanga da hayaniya, ya je wajen yayi kira gare su cewa su kwantar da hankali, su je su rubuto a rubuce. Me yasa? Saboda a samu su watse su daina wannan hayaniya da suke yi. Babu shakka gwamna yayi abin da ya dace. Sannan bayani ya zo mana cewa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana bin hanyar da ta dace wurin ganin an warware wannan matsala da ta taso akan wannan turka-turka da ainihin 'yan bid'a suke yi akan malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph wanda yake jihar Kano. Da haka muna wa gwamna godiya akan ƙoƙarin da yake yi na wanzar da zaman lafiya da kuma bin hanyoyi da al'umma za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka wa gwamna da alkhairi. Me yasa idan mutum ya yi abin alkhairi muke jinjina masa? Wannan ƙasa tamu al'amura suna lalacewa ba dare ba rana. Sai dai ka ji an fito gaba ta malam ana sukan mutum yadda ka san ba shi da alkhairi guda ɗaya. Musamman yanzu za ka ga yara nan a social media, idan kana so kawai ka ba su kuɗi ko ka ɗan ba su na data su fito su zagiwa ne. Wasu suna yin haka da sunan gwagwarmaya. A arewan Najeriya ana da gwamnoni guda 19, haka ne ko? Duk da Abuja guda 20 kenan. Amma sai a wayi gari mutum ɗaya aka tasa a gaba, ko ɗan tsakanin nan na ji an taso gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, an taso shi a gaba yadda ka san ba shi da wani alheri. Mutumin da ya ware masallatai guda 500 ya ce duk abin da suke buƙata na sola da gyara ya musu. Masallaci 500, ɗaki 500 ne? Ya ce a duba local government a cikin jihar a yi masallaci guda 100 banda makarantun islamiyya. Don Allah idan ka faɗi sharrin mutum bai kamata ka faɗi alkhairinsa ba? Mu a matsayinmu na waɗanda muke yin al'amuranmu da adalci, idan an zargi gwamna da gazawa, musamman mutum irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, to muna kallon alkhairinsa ga addini. Na halarci wani taro da malaman wannan jiha, malaman jihar Kebbi da kansu ke faɗa, tun da ake gwamnoni a jihar Kebbi ba a taɓa yin wanda ya kula da addini ba irin Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda fayil na addini bai taɓa kwana a ofishinsa ba face ya sa hannu duk abin da ake so za a yi. To duka sai a ɓoye alherin mutum a faɗi sharrinsa. Kuma me yasa sai gwamnonin arewa? Kuma me yasa sai wasu mutane 'yan kaɗan? Abin ya fi kama da kwangila ta ainihin a ci mutuncin wani. Wannan ba daidai ba ne. Akwai gwamnoni a kudu, akwai shugabanni daban-daban. Kada ya zama da sunan gwagwarmaya ka mai da hankali kan wani dole sai ka ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke ƙara yaba wa malaman jihar Kano, musamman ahlus sunna da suka yi ƙoƙari. Jiya mun yi kira cewa yanda wayancan za su rubuto koke akan ahlus sunna, mu ma malamanmu su rubuta koke a kansu, ko ba haka ba? Su kawo kokensu, mu kawo kokenmu. Da kuma alhamdulillah malamai sun yi haka. Yanzu haka dai koke kowa ya kawo. Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Duk abin da zai sa ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ka tabbatar da shi. Wannan hali da muke ciki na 'yan bindiga mun sha faɗa kuma muna maimaitawa. Wallahi jama'a, yadda nake wa'azin nan kuna ji, yadda nake karatun nan kuna ji, haka 'yan bindiga da suke daji suke sauraron wa'azin malamai. Bello Turji yana TikTok, yana Facebook, yana yin social media. Shi yasa za ku ga wani lokaci muna kira ga 'yan bindigar nan da su ji tsoron Allah. Wani fa har aya yake kawo, Bello Turji yake kawo aya, wai inna dina inda Allahi Islam. Bello Turji fa Shi kuma ɗayan wani mai yawan magazin da aka zauna da su aka yi sulhu, shi ma yana kawo ayar Qur'ani. Ashe ya nuna maka suna sauraron malamai kuma suna da ɗan wani kaso na addini. Muna kira ga 'yan bindiga, 'yan ta'addan daji, da ku ji tsoron Allah, ku daina kashe 'yan uwanku musulmi domin saɓani ya shiga tsakaninku. Ku dawo gari a zauna da ku lafiya, ku taimaka ƙasar nan ta zauna lafiya. Kowa ya ba da gudunmuwarsa, Najeriya ta yi mai ta zauna lafiya. Fitintinin da muke ciki sun ishe mu. Idan aka samu zaman lafiya, manoma suna noma a samu abinci, makiyaya suna kiwo a samu dabbobi. Don haka muna kira gare su, idan Allah ya sa suna jin mu, kuma na san suna ji, da su ji tsoron Allah, tun daga ire-iren su Bello Turji har ma waɗanda suke dai jagororinsu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba ku ikon tuba da dawowa kan gaskiya. Kuma muna fatar gwamnati za ta yi abin da ya dace don tsare rayuka. Wallahi mutanenmu suna nan a firamare daban-daban, primary school daban-daban, a walakance, maza da mata da yara, an raba su da gidajensu, an raba su da mahallansu. Na taɓa yin wani kira ba a ji daɗi ba, har ma hukuma tana tsawata mun. To da yake kiran gaskiya ne, ni kuma ina maimaitawa. Na ce duk jihar da ake fama da fitina, to talakawan da aka kore su daga ƙauyukansu, daga local government, su dawo gidan gwamnati su zauna, dan nan ne yake da tsaro. Gidan gwamna akwai tsaro, ko ba haka ba? Shawara ce na bayar. A Zamfara inda ake fitina, duk ku taso daga ƙauyuka ku dawo gidan gwamna. Ai ba gidan baban shi ba ne, gida ne na gwamnati, ko ba haka ba? Gidanku ne, ku zauna gidan. Duk wanda ya ji fitsari ya je bayin gwamna. Wanda to gwamna waye shi? Ai ba kowa ne ba. A jihar Katsina duk inda ake fama da fitina, ku taso ku dawo gidan gwamna. Nan gidan gwamna duk ku raɗa, duk ku taru a nan. Can gwamna Lawal Dare, ku taru a nan. Duk inda gidan gwamna yake ku taru. Ku ce ranka shi daɗe, mun ga gidanka kaɗai yake da 'yan sanda da sojoji da tsaro, shi yasa mu ma muka zo don mu samu tsaro, mu ci arziki. Don haka ga mu mun zo, mutanenka ne. Bai yiwuwa ku ƙyale bayin Allah ai ta kashe su. Gwamnati dole ta tashi tsaye ta ɗau mataki akan rayuka, akan 'yan ƙwacen waya, 'yan sara suka da waɗanda suke hana al'umma zaman lafiya. Allah muke roƙo azza wa jalla ya gyara zuciyarmu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. To mun tsaya shafi na 34. Idan za ku tuna, a Tufailu ɗan Amru ya musulunta kuma ya ci gaba da bin manzon Allah. Haka dai ya ci gaba da zama yana ba annabi gudunmuwa idan aka je yaƙi, har wani ɓangare na musamman annabi yake bashi. Za mu tashi ƙala Tufailu nan ne ko? Tufailu ya ce, thumma lam azal ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A Tufailu ya ce ban gushe ba ina tare da manzon Allah hatta fataha Allahu alaihi makkata, har Allah ya ba annabi nasara, annabi ya ci garin Makka da yaƙi. Muna ganewa ko? Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Abinda ake nufi da cin Makka da yaƙi, da annabi yana Makka sai dai ya ɓoye, ko ba haka ba? Yau a kai mai hari, gobe a yi masa cin mutunci, jibi a yi masa, haka ake taiwa manzon Allah. To daga bisani Allah ya ba annabi ƙarfi, Allah ya ba shi sojoji, Allah ya haɗa shi da sahabbai, har muka samu gagaruman nasara, annabi ya ƙwace garin Makka. Da Makka akwai gunki 360. Annabi ya sa aka fitar da gumakan nan, ana karanta faɗin Allah ta'ala, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bayan an kwashe gunki an zubar, sai ya zama da yanzu Makka ta zama gidan musulunci. To bayan Makka ta zama gidan musulunci, ta dawo hannun manzon Allah. Sai a Tufailu dan Amru ya ce, ya Rasulullah, ib'athni ila dhil kaffaini, ka tura ni zuwa ga dhil kaffaini, ma'abocin tafi biyu kenan ko? To waye dhil kaffaini ɗin nan? Wani mutum ne? A'a, sanamun ne, sanamu Amr bin Hamamata, wato gunki ne na wani mutum da ake ce ma Amru dan Hamama. Shi yana da wani katon gunki da ake kiransa dhil kaffaini. Yace, ya Rasulullah, ka bani izini in je in kona gunkin nan. Idan ba a kona shi ba, ba za a daina bauta mishi ba. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga yanzu akwai wanda suka dawo da bautar gunki, ko ba haka ba?
Yawwa, wani dan ba zai iya ɗora gunki ba ne yana yawo a kai, amma wanda ya rataya hoton Inyasi ko hoton Tijjani a wuya, idan ga gunkin shi ma duk zai ɗauka, saboda bai san Allah ba. Da ya san Allah bai rataye Tijjani ba, abin da Tijjani zai maka, bai wa kanshi komi ba, asali ma ya mutu, Tijjanin ya mutu, Inyasin ma ya mutu, ba abin da zai maka. Allah yana mutuwa, fa inna Allah hayyul la yamut. To ya ba za ka kama Allah ba, ka bar kowa ka kama Allah, ka zauna tare da Allah. Yau da za a zo a yi gunki, gunkin Inyas da gunkin Tijjani, yadda kaga suna rataya a wuya haka za su ɗauka suna yawo, saboda an nuna musu cewa wanda ya bi waɗannan mutanen zai tsira. Kafin zuwa waɗannan mutanen ba a musulunci, ana musulunci. So da su da ba su za a yi ne, za a yi musulunci. Wallahi mutane ku je ku kama Allah, ku san wane ne Annabi Muhammad. Allah shi kaɗai ne baya da abokin tarayya, shi kaɗai ake bi. To yanda Allah ba shi da abokin tarayya a wajen bauta, haka Annabi baya da abokin tarayya a wajen bi. Ana ganewa? Ba abin Annabi kuma abi Abubakar, sai dai in Abubakar ya bi Allah. Ba abin Annabi kuma abi wani malami, sai in malamin ya bi Allah. Jama'a muna ganewa, ko mun girman mutum, ko wane ne shi, ko da Sayyidina Abubakar ne. Mutuna lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai ana ce masa Annabi ya ce, yana cewa ba haka babanka Abubakar da Umar suka koya mana ba. Ya ce kai, ina ce maka Annabi ya ce, kana cewa Abubakar da Umar, waye Abubakar da Umar? Alhali babansa ne fa, amma yana cewa waye Abubakar da Umar? Ka ko san Umar ɗan Khattabi, ai ba daga nan ba. To amma in ana maganan Annabi, da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin, ku bar kowace magana, ku aje maganar kowa idan ga maganar Annabi Muhammad. Ana ganewa? Yawwa, wani ɗan Tijjaniya aka samu, ɗan faira, ɗan ɓarota, yake faɗin wata magana mai haɗari. Wai idan ga Annabi Muhammadu zaune, ga kuma shehunka zaune, sai ka bar shehunka ka tafi wurin Annabi, to daga nan ka fita a musulunci. Ka duba wannan ɓarna, ko ka ce ma hauka. Wai ga shehunka, waye kuma shehunka? Ana maganar Annabi Muhammad. Amma wanda yake wannan magana ba a ce mai komi ba, ko ba haka ba? Ai kaga wannan kafirci ne. Kuma magana tana nan tana yawo a midiya. Wani ma ya ce ya rantse da Allah ko Annabi ya hana maulidi wai sai sun yi, ko Annabi ya hana. Ka duba hauka. A'a, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Annabin nan da ya zo muku sai Allah ya ce wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ku hannu. Ba haka Allah ya ce ba? Wa ma nahakum anhu, idan Annabi ya hana ku, Allah ya ce ku hannu, sai ka ce a'a, ko Annabi ya hana mu maulidi ba za mu bari ba. Kuma ga maganan nan a midiya, ba fa mu muka faɗa ba. Ba a maganar su ɗan anti. A ga bi ɗan ɗariƙa ne, ɗan anti ma shine haƙiƙanin ɗan ɗariƙa na gaske, ɗan ɗariƙa da bai da munafunci. Ɗan anti ba me yake faɗa kwanan nan? Cewa yana magana amma mahaukaci kaɗai zai gane. To ai shi mahaukacin ɗin ne, yaran su ne. Eh, me yake faɗa? Ya ce idan aka samu wani mutum ya karɓi Tijjaniya, ya karɓi ɗariƙarsu, mutumin nan bai yi aiki da ɗariƙar ba, yana tafiya a hanya sai ya faɗi ya mutu. To daidai inda ya faɗi, ba ka faɗa ba, inda ya faɗi ya mutu, sai wani itace ya tsiro kamar mangwaro ko wani abu, ciyawa ko wani abu, sai wata dabba ta zo ta ci wannan ciyawar. To duk wanda ya ci wannan dabbar, ko musulmi ko kafiri, ba zai shiga wuta ba. Eh, kuma ya ba masu hankali haƙuri. Eh, to mun haƙura, don mun san wannan maganar ba da mu ake ba, kuma ba za mu gane ba. Kuma wallahi ɗan antin nan yana faɗin haƙiƙanin aƙidar Tijjaniya ce. Har yau ba a samu wanda ya ƙalubalanci ɗan anti ba cewa abin da yake faɗa ba ɗariƙa ba ce. An kasa ƙalubalantarsa. Wai duk masu waɗannan ƙazanta wai su ke kai wani gidan gwamnati wai a kama shi. A'a, ku fara kama waɗannan.
Ko ba haka ba? Ku fara kama waɗannan. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka da ya ce, ya Rasulallah, ka tura ni wurin wannan gunki in ƙona shi. Idan ba a ƙona shi ba, mutane ba za su bar shi ba. Sun saba da jahiliya. Fa azina lahu nabiyyu alaihi salatu wa salam, annabi ya bashi izini. Fasara ila as-sanami fi sariyatin min qaumihi. Haka ya tafi wurin wannan gunki da wasu 'yan sojoji cikin mutanensa. Eh, ita bid'a, ita shirka, malam, sai an taru a murƙushe ta, sai an mata taron dangi, sai an fito an faɗa, an nuna wa mutane abu kaza kafirci ne, su bashi. Falamma balagahu, lokacin da ya je wajen wannan gunki, wa hamma bi ihraqihi, ya yunkura zai cinna wa gunkin wuta, ijtama haulahu an-nisa'u war rijalu wal atfal, sai ga mata da maza da yara an taru. To yau wannan zai ga bala'i, in ya taba gunkin nan zai ga bala'i. Eh, wai wani dan keke napep ne, wani ya yage mishi hoton Inyasi a mota, yana ta kuka, ga gemu ba, yana da gemu shi, ba yaro ba, wai yana ta kuka, ana ta shafa shi, ana ba shi haƙuri, wai an yage hoton Inyasi ke. Sakarci ba la iri iri, wai me aka yi maka? Ƙato fa, magidanci da mata da 'ya'ya, wai amma yana kuka an yage hoton Inyas. Yanzu wannan ai sai dai in Allah ya ceto shi ya dawo, ya riga ya tafi. Eh, ka duba fa irin wannan, Allah ya sauwaƙe. Don haka mutane suka taru, maza da mata da yara, me suke yi? Ya tarabbasu na bihi shar, suna ji masa tsoron sharri. Kana taɓa gunki a wurinsu Allah ne. Ka san mutane har yanzu akwai wanda ba su rabu da laya ba. Kai, Allah ji kan shaggumi malam, waɗanda suka yi wa'azin nan na farko sun yi ƙoƙari wallahi. Da yawan mu nan mun taso ana rataya mana laya da kambu da sanya mana azurfa. An lura, a ɗaura maka shi a ƙugu, wani azurfa. Yaran yanzu ba su san an yi ba, amma duk da yawa mun tashi da azurfa a wuyanmu. Ko yana maganin kaza, yana maganin jinnu, yana maganin ainu, yana maganin duk da yana an rataya mana wasu kambu, wasu abubuwa ba kan gado. Ina gaya maka, duk wanda ya shekara 40 duniya ya san wannan magana da nake yi. Guru da laya. Yanzu don Allah, ka riga kana da guraye, kana da layu, kana da abubuwa, kana ga suke kare ka, sai ka manta ka fita ba su. Idan wani abu ya same ka, me zaka ce? Don ba su ne ya same ka. Abin da zaka faɗa kenan. Alhali shi Allah ko ina za ka akwai shi, ko ba haka ba? Ba a manta Allah, ko ina ka shiga ana nan tare da Allah. So da haka a lokacin nan ya tarabbasu na bihi shar, suna masa ainihin zaton sharri zai same shi. Wa yantaziruna an tasaqahu sa'iqatun, suna jiran wata tsawa ta fada mashi. In huwa nala zal kaffaini bidurrin, in ya kuskura ya taba gunkin nan. Lakin na Tufaila, kai malam ka rabu da wannan, tauhidi ya shiga zuciyarsa. Sai dai Tufailu aqbala ala sanami ala mashhadin min ubadihi, ya tunkari gunkin nan a gaban masu bautar shi. Wa ja'ala yudrimu an-nara fi fuadihi, yana ci gaba da cusa mata wuta, wato yana cusa masa wuta, yana cusa masa wuta. Wa huwa ko yartajizu, yana rera wannan waƙa, yana cewa: ya zal kaffaini lastu min ubadika, ya kai gunki zal kaffaini, bana cikin masu bautarka. Miladuna aqdamu min miladika, an riga haihuwanmu da kai, a gabanmu aka kero ka. Eh, gunki ba? Yanzu nan mutum zai zauna ya kero gunkin shi, ko yanzu zai zauna a yi masa laya kuma ya dogara da ita. Ɗazu ba layar, kai kuma akwai ka, kuma wai sai kai laya yanzu, wai kuma sai ka dawo kana tsoronta. Ai, ka duba lalacewa. Da ba ta, kana zaune aka nemo fata da takarda da ɗan garin magani aka ƙullata, kana zaune wai amma kana tsoronta. Ya ce ba na cikin masu bautarka domin an riga haihuwar mu kafin kai. Inni hashautun nara fi fu'adika, kai na ma hura maka wuta a ciki, kai abin da za ka yi. Wa ma in iltahabatin naru sanama, ai wuta na cinye wannan gunkin kuwa ko hatta iltahamat ma'aha ma tabakka min ash-shirki fi qabilati Daus. Anan ne aka kawo ƙarshen shirka a ƙabilar Dausawa.
Fa aslama alqawmu jami'an, mutanen suka musulunta gaba ɗaya, wa hasuna islamuhum, suka kyautata musuluncinsu, musuluncinsu ya kyautatu. Shi yasa kaga annabi ya hana a ware wani kabari, a nuna wani kabari na musamman ne, ko ba haka ba? A je abu sai ya koma gunki. Yanzu kabarin manzon Allah da yake a Madina, da kabarin manzon Allah yana wata ƙasa ce irin Senegal, ƙasar 'yan bid'a misali, malam kafin ka je ka biya kuɗi, za su mai da abin source of income. Wannan fa in ba su cinye ƙasar kabarin ba, amma sai Allah ya damƙa wa mutanen tauhidi. Ka duba yadda aka yi tsarin kabarin manzon Allah. Da zaran ka zo da wani abu, larabawan nan za su ce ka yi gaba, ko ba ka ba? Iyaka salati ake wa annabi. Idan kai wa annabi salati, Allah yana dawo masa da ransa ya amsa maka gaisuwa. Amma daga ba nan ba, ba cewa ya Rasulullah ba na haihuwa. Annabi baya ba da haihuwa, eh, baya ba da haihuwa. Annabi baya ba da rai, annabi baya ba da lafiya. Abinda annabi zai maka, ya nuna maka waye Allah, ka bi Allah, shikenan aikinsa. Duk wani annabi kuma wannan shine aikinsa. Jama'a muna ganewa? Yau da a ce kamar yadda wani malami ya faɗa ne cikin malaman hatta sufaye, ya ce da a ce kabarin nan ba hannun wahabiyawa yake ba, hannunmu yake, da yau ba a san yadda za a yi ba. Yau da za a buɗe kabarin annabi a ce a fili yake kamar yadda muke zaune nan, ina ganin kafin ka kai gurin wasu sun cinye ƙasar, ko ba haka ba? Wani wallahi koya za ka yi da shi sai ya ɗiba. A haka fa ga sojoji, ga malamai, ga askar, amma wani sai ya shafa. An san ba zai iya kaiwa ga kabarin ba tunda an yi abin da, amma bangon ya shafa, bangon ya shafa a jikinsa. Don Allah ka ji, wa ya ce in ka je kabarin annabi za ka shafa bangon ka shafa? Wa ya ce ka yi haka? Wa ya aike ka? Ya kamata ka je kabarin annabi kanka yana ƙasa, assalamu alaika ya Rasulallah, kai wa annabi sallama, kai wa annabi salati, ka gaida annabi, kai wa annabi addu'a, kai wa annabi kirari, ya Rasulallah, ka isar da saƙon Allah ya kawo gare mu. Allah ya baka lada isar da saƙon Allah. Allah ta'ala ya cika maka alƙawarin da ya maka a filin alƙiyama. Ka gaida annabi, kai wa annabi kirari, ka tafi. Amma kar ka ce annabi ba na haihuwa. A'a, Allah ne ke ba da haihuwa, shi kuma Allah yana nan. Jama'a muna ganewa? To sai Allah ya sa wannan me yake kabarin yana hannun waɗanda suke da tauhidi. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan mun wuce ko? Zalla Tufailu Ibnu Amr ad-Dawsi ba'da zalika mulaziman li Rasulillahi salawatullahi alaihi. Haka dai Amru ya ci gaba yana nan tare da manzon Allah. Ya gushe ba a matsayin shi na almajirin manzon Allah, yana tare da annabi hatta qubida annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ila jiwari rabbih, har Allah ya karɓa annabi zuwa wajensa, ya koma ga Allah kenan. Walamma alat al-khilafatu min ba'dihi ila sahibihi Siddiq, a lokacin da shugabanci ya koma hannun Abubakar, Abubakar na manzon Allah. Wada'a Tufailu nafsahu wa sayfahu wa waladahu fi ta'ati khalifati rasulillah. Tufailu ya ba da kansa, ya ba da makaminsa, ya ba da ‘ya'yansa a wajen yi wa Allah ɗa'a. Idan kana da ‘ya'ya, ka kaɗa su wurin bauta Allah. Muna ganewa? Da yawa mutane ba su san dalilin da ake haihuwa ‘ya'ya ba. Sai mutum ya riƙa ganin ka haifi ɗa ne don ya kawo ma kuɗi. A to tun da kuɗin akwai daɗi, kai ka neme su man ko kafin ya zo. Ya za ka riga mutum zuwa duniya saboda lalacewa, ka nemi wuri ka zauna kana jira ya zo samu kuɗi ya baka? Akwai hikima a nan? Ko da zai zo ya baka kuɗin ba kila ka tsufa baka jin daɗin su. Ashe kaga manufa haihuwa ƴaƴa ba don su baka kuɗi ba ne, don su bautawa Allah ne. Haka Annabi Ibrahim ya ce, rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Ya annabi Zakariya ko? Ya Allah ka hore min daga wurinka zuriya tayyiba. Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah ka hore min wato haihuwa, yarithni wa yarith min ali Yaqub. Rabbi habli min sali, ya Allah ba ni cikin ƴaƴa na ƙwarai. Wani wuri ya ce yarithni wa yarith min ali Yaqub.
Wanda zai gaje ni ya gaji Ali Yaqub. Me zai gada? Aikin wa'azi, aikin da'awa, bautar Allah. Ko ba haka ba? Bautar Allah. Don haka babu abin da ya fi farin ciki a duniya irin a ce ga 'ya'yanka suna bauta wa Allah, ba suna bauta maka ba kai. Ba inda aka ce ɗanka ya bauta maka. Wa aka ce a bauta mawa? Allah. Kai iyaka su maka biyayya. To kai kuma in za ka ɗora su, ɗora su kan aikin Allah, ba shi kenan ba? Jama'a muna ganewa? To shi Amru ɗan wato ɗan wajen Tufailu yana cikin ‘ya'ya da ainihin Allah ya horewa Tufailu Ibnu Amr, wanda ya ɗora shi akan aikin Allah. Walamma nashibat hurubur ridda, a lokacin da yaƙin ridda ya kaure, yaƙin ridda bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, garuruwa sai suka fita, suka yi ta fita a musulunci. Musuluncin bai ƙarfi a cikin zuciyarsu ba. Suka ce, a mu ba mu bin annabi mai mutuwa, tunda annabin ya mutu mu ma mun bari. Rashin ilimi matsala ne. Shi yasa Abubakar, Allah ya kara masa yadda, bayan ya dawo ya tadda Umar yana tsuma. Shi fa Umar haka ne yake, yana tsuma, ran shi a ɓace. Duk wanda yake so kan shi riga gangan jikin shi zuwa ƙasa ya ce annabi ya mutu. Umar ran shi ya ɓaci, ga takobi, kowa ya shiru, kai ka faɗa, kowa ya shiru. Abubakar yana zuwa cikin natsuwa sai ya shiga gidan, ya duba annabi. Yana shiga ɗakin ya ga annabi yana haske, annabi ya rasu amma haske yake. Ya zo kusa yawa annabi kiss, shine yawa annabi sumbata, ya ce ibta hayyan wa mayyitan, ya Rasulallah, ka kasance mai kamshi lokacin da kake raye, mai kamshi bayan ka mutu. Ya ɗauki zani ya rufe fuskar manzan Allah. Bayan ya rufe, annabi ya fito zuwa ga mutane ya ce, Umar zauna. Umar yake zama, Umar zauna, Umar yake zama, tsima kawai yake, a taɓo annabi a gani, a sake cewa annabi ya mutu. Abubakar ya yi ainihin buɗewa muƙaddima, ya ce man kana ya abudu Muhammadan, duk wanda ya kasance yana bautar annabi Muhammadu, fa inna Muhammadan qad mata, to daga yau dai annabi ya mutu, kenan abin bautarsa ya me ya koma ga Allah. Wa man kana ya abudullaha, wanda ko yake bautar Allah, fa inna Allah hayyul la yamutu, shi Allah rayayye ne, rayuwar da bata karewa, rayayyen da baya mutuwa. Ana gane wannan? Yace don haka wannan ai kawai sai takobi ya fada hannun Umar. Umar ya sallama, lalle maganan nan tunda Abubakar ya faɗe ta ba wasa bace, tabbas. Aka zo aka yi ta samun tirka-tirka, ya za a binne annabi. Wasu suka ce akai annabi Makka a binne shi, wasu suka ce akai annabi masallacin shi a binne shi, kowa yana faɗin nashi. Abubakar ya ce a'a, da kunne na na ji annabi yana cewa al'anbiya'u yudfanuna haythu matu, su annabawa ana birne su a daidai inda suka mutu, ba a ɗaga su. Inda ya rasu nan ne kabarin, sai dai a haƙa kabarin a gefen shi gashi kwance, a ɗaga a haƙa kabarin a ɗauke shi a sa a kabarin a rufe, nan ɗakin ya zama makabarta. Kuma haka ummuna Aisha ta ci gaba da kwana da annabi bayan ya rasu an binne shi, ga kabarin annabi ga ɗakin ta, haka take kwana. Matai yanzu fa ai a ɗakin ta ma gawarka ba za ka a ku can da shi, ku kai shi gareji. Ba haka ba ne? Ku kai shi gareji. Da wuya ta yadda a shigo mata da gawa. Ita ko Aisha ta ci gaba da kwana da manzon Allah. Mahaifinta ya rasu, aka kawo shi kusa da annabi. Umar da ya ga alamun mutuwa shi ma ya zo roƙi alfarma, ya ce idan na rasu a kawo ni nan, in kin yadda mai ɗaki. Ta ce na yadda, kai ma a kawo ka. To shi yasa za ka gansu su uku. Wannan ukun ba mai iya raba su sai dai munafiki. Da ka ga mutum baya son Abubakar baya son Umar, to munafiki ne, zindiki ne, maƙaryaci. Mutanen da a duniya suna tare su uku, a kabari ma Allah ya haɗa su wuri ɗaya, a aljanna ma suna tare. To idan ka rabu da wannan tafiyar ka riga ka taɓe. Shi yasa ƴan shi'a taɓaɓɓu ne ai, sun riga sun rabu da Allah tuni, ba su tare da Allah. To kaji taɓaɓɓu kenan. Ku rasa wanda za ku ƙi sai aminin annabi, ku rasa wanda za ku ƙi sai matar annabi. Eh, kai ka yadda uwarka tana da ubanka yana da matar ƙwarai, uwarka kenan, amma annabi bai da matar ƙwarai. Sai mu tambaye ka, da ubanka da annabi wa yafi gata wurin Allah? Ba zagi ba ne, tambaya ce. Ko ba haka ba? Mu ce da ubanka da annabi wa Allah ya fi so? Kaga dole ka ce annabi ai, in ba dan iskan gari ba ne kai. Dole me zaka ce? Annabi. To tunda annabi ya fi ubanka gata, ka yadda kuma annabi ya fi ubanka gata, to ko ba yadda za a yi Allah ya ba ubanka mata ƙwarai, uwarka kenan fa, sannan kuma ya ba annabi ta banza. Kai ka san ƙarya kake wallahi. Ana ganewa ai, kai ka san ƙarya kake. To kaji yanzu duk wanda ka zo ka ga ɗan shi'a ka ce ashe ubanka ɗan iska ne, zai ce a'a. Ce a to na ga duk abokan ubanka yan iska ne, zai ce a'a. Okay, to abokan manzon Allah ne haka? Kai ko ba ɗan mutunci ba ne, mara mutunci. Muna ganin da karatun yake? Ai duk mutumin da zai iya fitowa ya ci mutuncin matar annabi, malam ba ma ɗaga mai kafa kuma ba mu ganin shi da mutunci. Hasali ma ba ma ganin shi cikin musuluncin. Dan mu a wurinmu matan annabi to iyayen muminai ne. Aka ce wa Sheikh Dahiru Bauchi cewa wasu mutane suna zagin ummuna Aisha, sai ce sai me? Wai suna cewa ba uwarsu bace. Zai ce ƙwarai kuwa, lalle ba uwarsu bace, uwan muminai ne, su ko ba muminan ba ne. Ko ba haka ba? Aka ga magana kenan ko? Yawwa, magana ta gare. Bai yiwuwa ka zo ka duba irin waɗannan mutane masu nagarta. To wannan abin da ya taso nan ne za ka gane waye Abubakar. Annabi yana rasuwa, garuruwa suka yi ridda, sai Makka da Madina da Ɗa'ifa, duk saura sun koma sun bar musulunci. Abubakar ya ce a je a yi musu wa'azi su dawo kan musulunci, in ba haka ba akwai kaifin takobi. To daga nan ne nafara Tufailu fi taliyati jaishil muslimina. Tufailu ya tafi gaba gaba a cikin rundunar musulmi li harbi Musailamatul Kazzabi, domin fada da Musailama. Musailama wanda annabi ya mutu da bakin cikinsa, shine ya fito ce shi ma annabi ne, ana mishi wahayi, gashi da basira. To kuma idan mai basira ya tadda jahilai, kai zai ɗebe su mala. Mai basira ba in ya tadda jahilai zai ɗebe su. Shine wata rana Amru dan As ya kai mai ziyara. Amru dan As wani kafiri ne kafin ya musulunta yana Makka, ɗaya daga cikin azkal Arab aka ke kiransa, mafi wayo mafi kwakwalwar Larabawa, Amru dan As. Kawai sai wata rana ya bar garin Madina ya tafi Yamama. Yamaman ba nesa ba ne da can Madina. To abokinsa ne Musailama. Sai ya ce daga ina kake? Sai ya ce daga Makka nake. Sai ya ce mishi ya annabinku, annabinku dan Makka kenan, tunda shi dan Yamama ne, Yamama gari ne, Makka ma gari ne. Sai ya ce yana lafiya. Me kuma ya faɗa nan tsakanin nan, me aka saukan mai? Sai ya ce lalle kwanan nan laqad unzilat alaihi suratun wajizatun baliga. Kwanan nan an saukan mai da wata sura gajera mai cike da hikima. Inda annabin Allah ne Musailama bai kamata ya sani ba, ko ba haka ba? Sai ya ce a arid hala ya dan karanta mun ita inji. Sai karanta mishi wal asri innal insana lafi khusr har zuwa ƙarshe. Ya girgiza kai ya ce lalle wannan sura ce gajera mai cike da balaga da ilimi a cikinta. Sai wai Musailama sai ya shiru, sai can an jima ya ce laqad unzila alayya al'ana mithluha, ni ma yanzu Allah ya sauka min da irinta. Wato wanda ya lalace ba ƙaramin takadari ba ne. Sai ce to kai ma an maka wahayin yanzu ina nan zaune. Ce ya ce to karanta min inji. Daga ciki ya ta kawo ya wabar ya wabar, wai ya wabar wancan fa wal asri ba yana karewa da ra'un ba, shi ma ya wabar ya wabar, innama anti udhunanun wa sadar wa sa'iruki haqarun faqar. Shi kuma wannan ne Qur'anin shi, Qur'anin musulmai. Sai Amru dan As ya ce to wannan ce aka saukan ma yanzu. Ya ce wallahi innaka a'lamu anni a'lamu annaka kadhib. Yace wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake, babu jamala. Yace wallahi kai ka san ni na san ƙarya kake, ba wanda abin da aka so kan ma. Dan haka nan kafiri da kafiri ne suke gwabzawa. Yace ƙarya kawai kake, kuma dole haka aka tsaya. Sai na san ƙarya kake. Sai ce mishi to me yasa baka yi imani da shi ba tunda ka san annabin gaskiya ne?
Yace wallahi inni a'lamu anna Muhammadun sadiqun. Yace wallahi na san Muhammadu annabin gaskiya ne. Wa anna Musailamata kazzab. Sai kuma ƙarya kake. Me yasa baka imani da shi ba? Yace to bari ka ji dalili. Gidan manya ne. Idan aikin hajji yayi na jahiliya, baki suka zo gidan su annabi a ba da abinci a taimaki bayan Allah, mu ma mu bayar. Suna da girma, muna da girma. A ba da ruwa, mu ma mu ba da ruwa. A ba da masauki, mu ba da masauki. A yi alheri, mu ma mu yi alheri. Muna gasa da su, su manya ne, mu manya ne. Yau in aka waye gari gidansu akwai annabi, mu gidanmu babu, yanzu su waye sama? Yace kawai abin da yasa ban yarda da shi ba kenan. Kaji adawa kawai. Ba wai ban yarda ba ne, kuma ba wai ba gaskiya ba ne, a'a magana ce ta ba mu bari su tsere mana. Shikenan, hasada ce, hasadu kenan. Ai an gama karatu. Wani ma da aka tambaye shi me yasa kuke bin Musailama, yace wallahi inni a'lamu anna Muhammadan sadiqun. Wallahi na san Muhammadu annabin gaskiya ne. Wa anna Musailama kazzab. Musailama annabin ƙarya ne, mun sani muke bin shi. Yace lakin sai dai lakazzabu Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar. Wallahi maƙaryaci dan kabilan mu na Rabi'a ya fi mana mai gaskiya dan Mudarawa. Shi annabi daga ɓangaren Mudar ya fito, shi kuma wannan daga Rabi'a. Yace wallahi maƙaryacin gidanmu ya fi mana mai gaskiyan gidanku. Wanda ba kabilanci kenan ba, iyakar kabilanci kenan. Kabilanci bala'i ne. Kesa duk wani maƙaryaci da ya fito cewa ƙungiyar Hausawa zalla munafiki ne, maƙaryaci ne. Ba wani ƙungiyar Hausawa zalla, ƙarya ce. Hausa Fulani wallahi Allah ya riga ya dunkule su, ba mai iya raba Hausa Fulani, babu shi. Yana da wahala kaga mutumin da baya da sirki da Fulani, yana da wahala kaga wanda bai da alaka da Bahaushe. Addini ya haɗa mu, zama ya haɗa mu, auratayya ya haɗa mu, baka iya raba Bahaushe da Bafulatani, sai dai idan kwangila aka baka irin na Kaltume Alumbe Jitami, wata la'ananniyan mata arniya wadda ta fito ta ce ita kafira ce ba musulma ba ce. Wata Kaltume Alumbe Jitami saboda munafunci har yau ta ki bayyana kanta. Mun kalubalance ta, in an haife ta da jini ta fito a ganta, sai ta rabe tana dan Fodiyo dan ta'adda kaza, ba haka take yi ba, maƙaryaciya. Bahaushe da Bafulatani addini ya haɗa su, ba mai iya raba su. Allah ya tsare mu daga kabilanci. To yanzu yaƙi ya kaure, ya tafi yaƙar Musailama. Wannan Musailaman annabi ya rasu ya bashi, amma sahabbai sun kawo ƙarshen sa. Ya je yaƙar shi wa ma'ahu ibnuhu Amr, tare da ɗansa Amru yana dafa masa. Ana ganewa matasa, wannan shi ake so, ku zama tare da iyayenku kuna dafa masu akan abin da suke na alkhairi. Idan mahaifinka yana da shago, ka riƙa zuwa shagon kana taya shi kula da shagon. In yana da gona, ka riƙa zuwa gonan kana dafa mai, ko wani kasuwanci. Kar a waye gari ka bashi baya, ba haka ya kamata ba. Wa fi ma huwa fi tariqihi ila al-Yamama, a lokacin da suke kan hanya zuwa Yamama, ra'a ru'ya, at-Tufailu yayi mafarki. Fa qala li ashabi, ya ce wa abokan tafiya, inni ra'aytu ru'ya fa abbiru hadi. Daren nan na yi mafarki, ina so ku fassara min. Faqalu, suka ce, wa ma ra'aita, me ka gani a mafarkin? Qala, ya ce ra'aitu anna ra'si qad hulika, na yi mafarkin kaina an aske shi. Wa anna ta'iran kharaja min fami, ko na ga wani tsuntsu ya fito daga bakina, wani tsuntsu ya tashi sama. Wa anna imra'atan adkhalatni fi batniha, na yi mafarkin wata mata ta shigar da ni cikin cikinta, wata mata ta ɗauke ni ta shigar da ni cikinta. Wa anna ibni Amran, ɗana Amru, ja'ala yatlubuni, na gan sha mafarki yana ta nema na hafisan da gaggawa, lakinnahu hila baini wa bainahu, sai dai an kare tsakanina da shi, ya kasa gani na. Wakalu, suka ce ba mu gane komi ba a wannan mafarkin, amma dai khairan, alheri muke maka fata, amma ba mu gane komi ba, in baka sani ba ce baka sani ba, ko ba haka ba? Suka ce khairan. Faqala, sai ya ce amma ana, ni kuwa wallahi laqad awwaltuha, na fassara mafarkin nan da kaina. Allah ya nuna man na fassara mafarkin nan da kaina. Amma hal qurasi, abin da ya shafi aske gashin kaina da na ga an yi, fadhalika annahu yuqtau, Wannan ya nuna maka a yaƙin nan da za a fille mun kai. Askin nan da na gani alama ce Allah ya nuna mun cewa za a fille mun kai. Abu na ɗaya kenan. Wa amma ta'iru alladhi kharaja min fami, tsuntsun da na ga ya fita daga bakina a mafarki, fa huwa ruhi, raina ne zai fita kamar tsuntsun nan ya tafi sama. Wa amma almar'atu allati adkhalatni fi batniha, ita ko matar da na gani ta shigar da ni cikin ta, fa hiya al-ardu allati tuhfaru li fa udfana fi jawfiha, shine kabari, ƙasar da za a tona man a shigar da ni cikin ta. Wa inni la arju an uqtala shahidan, da wannan ina roƙon Allah ya sa a yi mun kisa ni ma in mutu shahidi. Ana ganewa, in mutu shahidi. Wa amma talabu ibni li, ɗana da yake ta nema na, fa huwa ya'ani annahu yatlubu shahadata allati sa'ahaba biha, shi ma zai ta yawo yana neman yayi shahada kamar yadda ne shahada, idza azina Allah, idan Allah ya bashi dama, lakinnahu yudrikuha fi ma ba'du, sai dai zai samu shahada daga baya, sai ya wahala yana nema, ba kamar yadda zan same ta da sauri ba, shi sai ya wahala ya samu shahada. Fa zaɓen Allah ne. Idan ka ji an ce shahidi, na kusa da annabi kenan fa aljanna. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina, sai mai washuhada. Daga annabawa sai siddiqai, su Abubakar kenan, sai wa? Sai shahidai. Matsayi ne na uku daga annabtaka sai siddiƙanci, sai wa? Sai shuhada. Yanzu duk mutanen nan da 'yan bindiga suke kashewa, wallahi da yawansu sun yi shahada. Duk wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa ko ceton ransa, fa huwa shahid, haka annabi ya faɗa. Mu za mu yi baƙin ciki cewa an kashe su, ko ƴan uwansu za su yi baƙin ciki, amma wallahi idan wani ya zo ya kashe ka ranar tashin alkiyama, ya kwashe zunubinka gaba ɗaya, ko lada ɗaya gare ka, ita kaɗai za a sa a mizani a auna ka tafi aljanna insha Allah. Shikenan ya sauƙaƙa ma lamari, amma ba mai so a kashe shi. Shi yasa yana da wahala ka ga mutum ya samu shahada sai mutumin ƙwarai. Ka duba Sheikh Jafar, kai ka san Sheikh Jafar bawan Allah ne, waliyin gaske. Inda irin yan bid'a ne mu da yanzu muna yawo kabarinsa muna cin ƙasa. Malam, mutum ya mutu yana sujada, yana kalmar shahada, ya rasu safiyar Juma'a sallah asubahi. Jama'a, duk wata alama kuma ya zama kashe shi akai, yana kan sujada, yayi sujada ya dago, aka fara sake masa bullet. Ka daina wani ba kanka wahala, wallahi ko da ba su kashe shi ba wannan ranar Allah yayi zai mutu, ba zai kwana ba wallahi. Haka Malam Albani, wayanda suke wurin, tunda an kai shi asibiti da rai, wayanda suke kewaye da shi, ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba a san iyaka ba. Tunda ya ga harbin da aka mai a kai, da harbi a ƙirji, da harbi a wuya, da harbi a ina ne, da shi da matarsa da ɗansa faɗi suke la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan kalmar suke ta maimaitawa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Lokacin da aka harbe shi babu daɗewa na samu kira daga can, ina nan fafin nan aka kira ni cewa yanzu haka an harbi malam, amma dai an yi gaggawa da shi zuwa asibiti. Nake tambayar wanda yake gaya min, ya ce to magana gaskiya batun ya rayu to wannan dai na Allah ne, amma abu ne mai kama da wahala, saboda yawan harsashin ya yawa, musamman na wuya da kuma na kai. Eh, duk duniya ba wanda mutum baya so sai mai wa'azi. To ai matsala, kana kashe wani mai wa'azi, wani na tashi, wani yau zai fara ya shiga wa'azin. An daina wa'azi da suka mutu, kuma abin da ba ku so a faɗa an daina faɗa. Duk abin da ba a so a faɗa ba a daina ba, ana ci gaba ana faɗa, kuma ba za a daina ba. Wannan shine abin da kowa zai gane kawai. A ƙarƙashin ayan nan ta cikin suratu Ali Imran, innal ladzina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi adhabin alim. A ƙarƙashin tafsirin na al-Misbah al-Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir, i'dad jama'at ibn al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri, ya ce banu Isra'ila sun kashe annabawa 40 da safiya ɗaya. Sai aka samu mutum 70 suka tashi suka fara wa'azi, su ma aka kashe su nan take, aka samu mutum 160 suka fara wa'azi. Za a daina ne?
Ba za a daina ba. Allah ka sa mu cika da imani. To bayan an gama wannan, wa fi ma'arakatil yamama, a wannan fada na yamama, qabala sahabiyul jalil at-Tufailu ibn Amr ad-Dawsi a'zam al-bala. At-Tufailu ya fafata, ya gwarzanta, ya abin da ya kamata a wannan fada, hatta kharra sari'an shahidan, har sai da ya faɗi kwance yana mai shahada ala ardil ma'araka, a filin yaki. Wa amma ibnuhu Amr, ɗansa Amru, fama zala yuqatilu, shi ko ɗan ba a kashe shi ba, ɗan ya ci gaba da fafata fada hatta askhanatul jira, har sai da jini ciwo ya raunana shi, sai da ya kai an ɗauke shi baya iya fada, an jijji masa ciwo ko ta ina. Wa quti'at kafuhu yumna, kai an ma datse mai hannun dama gaba ɗaya, an yanke hannun, an fille hannun daman, daga nan aka fille sai dungulmi kawai. Fa'ada ila almadinati, yaron nan ya dawo Madina wanda ake ce masa Amru, ya dawo garin Madina mukhallifan ala ardil yamamati abahu wa yadahu. Ya baro babansa a filin Yamama an kashe shi, ya baro tafin hannunsa a can an fille. Yanzu don Allah mutanen da za su je taya annabi yaƙi a fille masa hannu, wani a fille masa ƙafa, kuma a ce wai ba su san annabi, wai sahabbai ba su san annabi. Kai sannu bai san annabi. Ina mamaki idan waɗannan ba su zama masoyan annabi ba, don Allah waye masoyan annabi? Waye shi? Sai kai da babbakon kaya ko? Eh? Wa fi khilafati Umar ibn al-Khattabi, zamanin khalifancin Umar dan Khattabi, da kala alaihi Amr ibn Tufail. Yanzu Tufail ya riga ya rasu ko? To ɗansa Amru mai yankakken hannun nan sai ya shigo wajen Umar. Fauce lil Faruq bi ta'am, aka zo wa Umar da abinci, wan nasu julusun indahu, mutane na tare da shi. Fa da alqauma ila ta'ami, ya ce jama'a ku zo mu ci abincin nan. Fatanaha Amrun anhu, shi Amru sai ya koma gefe. Fa qala lahu Umar, fa qala lahu al-Faruq, Faruq ya ce masa malak, me ya same ka? La'allaka ta'akharta an ta'ami khajalan ko khajalan min yadika, kila dai kai baya baya da abinci ne saboda kana jin kunyan dungulmin hannunka ko? Kala ya ce ajale, ce gaskiya ne ya amiral mu'minin, na ga dai cewa bai kamata in sanya wa mutane hannuna dungulmi cikin abincinsu ba. Kala sai Umar ya ce wallahi ina maka rantsuwa da Allah, la azuqu hadha ta'ama, ba zan dandana abincin nan ba hatta takhlitahu bi yadika almaqtu'a, sai ka sa dungulmin hannunka ka ciccuɗa shi kai yadda ka ga dama sannan in ci. Hai Umar bawan Allah, Umar Umar ne malam. Yace wallahi ma fil qaumi ahadun ba'dahu fil jannati illa anta. Duk gurin nan babu wanda wani ɓangaren jikinsa yake aljanna sai kai kadai. Hannunka ya riga ka tafi aljanna, yana can yana jiran ka. Muna ganewa? Hannunka ya riga ka yin shahada. Duk nan wurin babu wanda wani ɓangaren jikinsa yake aljanna sai kai. Yuridu bidhalika wato yadahu, yana nufin hannunsa. Zalla hulmu shahadati yaluhu li amr. Haka dai mafarki ko son yin shahada ya ci gaba da kai komo ga shi Amr منذ faraka abahu, tun da ya bar mahaifinsa. Falamma kanat ma'arakatul Yarmouk, lokacin da aka yi fadan Yarmouk, shi ma ɗaya ne daga cikin yaƙoƙa wanda suke manya a tarihi. Badara ilaiha Amrun ma'al mubadiri, Amru yayi ƙoƙari ya je tare da waɗanda suka shiga, yayi gaba gaba. Wa ma zala yuqatilu, bai gushe ba yana yaƙi hatta adraka shahadata allati mannahu biha abuhu, har sai da ya tadda shahada wanda babansa ya ainihin bashi labari ko babansa ya ainihin buranta masa ita, ya sanya masa ita a zuciya. Rahimallahu Tufail ibn Amr ad-Dausi, Allah ya ji kan Tufail dan Amr ad-Dausi, fa huwa shahidu wa abu shahidi. Shi dai yayi shahada kuma baban wanda ya shahada. Idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tashi kan Abdullahi ibn Hudhafah as-Sahmi. Idan kana neman dan ƙuna baƙin wake na gasken gaske, kaga Abdullahi dan Hudhafa wanda ya girgiza duniyar kafirai. Shi kuma labarinsa sai rana ita yau za mu fara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.